Yaro da Kuɗi, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da marar suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na biyu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na farko, mun dakata ne daidai inda cikin azama Nura ya juya kan mota domin cika umarni na Alhaji. Ya ɗaga wa Yawo hannu ya ce, "A sauka lafiya, Malam Zakariya'u." Shi ma nasa hannun yake ɗagawa cikin farin ciki yana ta zuba godiya, bakin shi ya kasa daina godiya. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Mrs. Ahmad Gwadabe. Ita ce ta rubuta muku shi, wanda wato Binta Umar, Maman Abdulwahabu. Yayin da Bintu Bukar Abba ta ɗauki nauyinsa, wato Bintu dai da kuka sani kullum da koyaushe. Ta, amma fa ta ce ka ku jini ne na baku kuke ji, saboda haka ku ji a hankali, kar ku bari ta ji a hankali, kar ku saka bolum da yawa. Masha Allah. A ci gaba da labarin, ko da Ya'u ya sanar da Ilo halin da ake ciki, babu abun da ya fito daga bakin Ilo sai, "Wallahi ka je a sayar da kanka, babu ruwana, ni ba da sa hannuna ba. Kuma da kake cewa ko zan zo mu je gidan mutumin tare, ni babu inda za ni, ka je ka garin kwaɗayinka za ka rasa ranka." Yawo ya ce, "Babu komai, amma yadda na lura da mutumin nan yana da imani, ba shi da mugun hali, dan da yana da mugun hali lokacin ma da ya buge ni zai ce da mai tuƙin shi a motar su yi tafiyar su, amma abun mamaki ya tsaya ya kai ni asibiti, ya sai mun magunguna, ka ga ma kuɗin da ya bani, ya ce in ci abinci zuwa gobe." Ganin irin kuɗin da yawon ya fito da su cikin aljihunsa ya sa gaban Ilun faɗuwa, domin a wancan zamanin kuɗin masu yawa ne, daɗin daɗawa kuma dukkaninsu ba su taɓa riƙe kuɗi irin wannan ba. Gaban Ilu na faɗuwa ya matsa can gefe yana kallon Yawu ya ce, "Kai kai kai Ya'u, a ina ka samu wannan kuɗin? Lallai an yi cinikin kanka, an baka kuɗin, wallahi kai ma ban yarda da kai ba. Au, da kai za a haɗa baki a sayar da ni Ilu?" Duk ya biya gigice, sai ɗaga murya yake yana so ya tara musu jama'a. Ya ci gaba da cewa, "Lallai dole ne ka bar shagon nan ko in tona maka asiri. Wallahi ban taɓa zaton haka halinka yake ba, Ya'u." Ganin yadda Ilun yake ta tada jijiyoyin wuya ya sa Ya'u ya fara kwantar da murya ya ce, "Ka tsaya mana ka fahimce ni Ilu. Babu cuta a tsakanina da kai, ka tsaya mu rufa wa kanmu asiri, mutumin nan zai taimake mu ne, ba shi da niyyar cutar mu." Ina ina Ilu ya kasa fahimtar Ya'u, don haka baran-baran suka yi. Ganin yadda yake daɗa wayar masa da kai ya kasa fahimta, sai shi ma ya buɗe masa wuta. A haka har gari aka yi baran-baran suka rabu. Lokacin da Nura direba ya zo ɗaukarsa, babu irin sharrin da mugun alƙaba'i da Ilu bai faɗa ba. Ya dinga jefan Ya'u da shi, duk yana jinsa ya yi masa banza. Ko da suka bar unguwan, Nura direba ya kalle shi ya ce, "Wai ya kuke da wancan mutumin ne, Malam Ya'u? Na ga zagin ka yake kuma baka ce komai ba." A jin zuciya Ya'u ya ce, "Shine abokin tafiyar tawa wanda nake gaya wa Alhaji jiya, babu yadda ban yi da shi ba, ya ki fahimta ta." Dariya Nura ya yi kaɗan ya ce, "Ai sai ka rabu da shi tunda dai ya ƙi ya gane, ba shi da rabo ne kawai, ka haƙura ka rabu da shi kaji, kar ka ɗaga hankalinka kaji. Allah ya sauwaƙe." Shine abin da yawon ya ce. Kawai ya ja bakin shi ya yi shiru yana mamakin irin su masu mutunci irin haka. Ga rashin mutuncin da Ilu ya yi amma ba su gani ba. Alhaji Hussein su dai yake ta jira, ya samu ya kimtsa komai domin tafiya garin wurin aikinsa. Ko da suka karaso gidan, Yawu ya tsorata ganin wasu irin dogayen gidaje masu kyau. Ya lura tun da suka shigo unguwar ma kowane gida ba na wasa ba, ko kowane wuri wurin mai kyau ne. Alhaji Hussein ɗin police ne, a zaune kan benci yake, gaban shi ya faɗi, amma kawai sai fara addu'a cikin zuciyar shi, karfa maganar Ilu ta zama gaskiya. Kai, irin wannan gida akan gida, kai, me yake faruwa ne? Ko da Malam Ya'u ya shiga gidan, ɗimaucewa ne yayi, kanshi ta fara juyawa. Jin haushin karnuka sun cika gidan sakamakon ganin baƙuwar fuska da suka yi, sai da Alhaji ya sa aka janye su sannan aka samu lafiya da jikin Ya'u. Dama jikin Ya'u suka zo suna ta shinshinawa kamar za su cije shi. Na Alhaji Hussein ya gabatar da Ya'u ga ma'aikatan gidan, ya ce ɗan gida ne, shi ya yi wa baban gida bayanin zai dinga zama tare da shi bakin gate kafin ya samar masa abun yi. Wani ƙaton ɗaki na Alhaji Ya'u ya nuna Nan Alhaji ya nuna wa Ya'u, ya ce shiga ya je ya aje kayansa ciki, ya kwantar da hankalin shi, Allah ne ya haɗa su, cin shi da shan shi duk yana a hannun shi, kar ya damu, akwai waɗanda yake dafa musu abinci, akwai mai dafa musu abinci irin su mai rai da lafiya. Isu isu mai rai da lafiya. Kamun ka ce kobo, Ya'u ya murmure, ya saba da kowa na gidan, kullum suna tare da baban gida, jininsu ya haɗu sosai. Da ke baban gida mutumin kirki ne, gashi dama ba yaro ba ne, shi yasa kusan ya haifi ma Ya'u, shi yasa yake son shi saboda bashi da namiji. Cikin hukuncin Ubangiji soyayya mai ƙarfi ta kullu tsakanin Ya'u da yaran baban gida, wato su yarinyan baban gida, wato Suwaiba. Yarinya ce na tsatsiya, shi yasa ko lokacin da Alhaji Hussein ya ji labari ya yi farin ciki sosai. Shi ya yi walicin Ya'u, ya shige gaba aka ɗaura auren, babu abun da bai yi mishi ba na daga ɓangarensa, domin komai ya zuba masa na more rayuwa a ɓangaren da ya ajiye don ya zauna ya yi aure a wurin. Lokacin Nasir shekarunsa 12 a duniya, jinin shi ya haɗu da Ya'u, don babu sukul haka zai tafi bakin gate ya zauna tsakiyarsa su yi ta bashi labari yana dariya, musamman ma idan Ya'u na bashi labarin garinsu da yadda suke rayuwarsu a sauƙaƙe da irin cimarsu. Duk da ƙarancin shekarunsa a wancan lokacin, ya fahimci Ya'u bashi da kowa a duniya sai daɗin shi da ke Nasir yana da tausayi da zuciyar shi mai saurin kuka. Idan Ya'u na bashi labari bakar wuyar da yake sha ko da suka sha a baya da shi da 'yan uwansa, sai ta tsiyayar hawaye. Nan take suka samu shakuwa sosai da Ya'u. Idan daɗi din shi ya dawo daga aiki ya tarar da shi gurin su, yana jin daɗi. Dama yana so yaron ya taso da zuciyar tausayi na ƙasa da shi, domin baya son ɗan shi ya tashi da girman kai irin na wasu yaran masu kuɗi da suke ɗauka su ɗaura ma kansu. Momi ɗin shi ko babu abin da ya dame ta, ita ma duk abin da yaronta yake so shi take so, domin ba ta son abin da zai bakanta ran yaronta ko kaɗan, don ba ta ɗauki cewar tana son yaronta ya nisanci talaka ba. Ba shi da gurin zuwa sai ɓangaren Ya'u. Idan Suwaiba ta yi girki na gargajiya ya zauna ya ci, tunda baya iya ci. Tun baya iya cin abincin bai saba ba har ya koya, haka dai zai ta zuba santi. Antin nashi na masa dariya domin anti yake ce mata. Lokacin da ta farga Suwaiban na da ciki, munna ya yi sosai, kasancewar shi ɗaya babu kowa a gidan sakamakon tsarin iyali da mom ɗin shi take, ita lallai ba za ta haihu ba saboda aikinta. Ya ce, "Anti, Allah ya sa ki haifar mana baby girl, Allah ina son baby ne dai." Duk lokacin da ya mata irin wannan magana dariya take, ta ce, "Nasir kenan, to Allah ya sa, Allah kuma ya amshi addu'arka." Dariya yakan yi lokacin ya ce, "Duk ran da kika samar min baby, hannun mom ɗina za ta dawo gaba ɗaya, za ki bar mana ita ta zama tamu." Dariya kawai sai ban take a lokacin in ta ji Nasir na faɗin haka, sai dai ta biye masa kawai su ta dariya. Ranar da Suwaiba ta haihu, Nasir baya nan, yana school. Ko da ya dawo, tun daga bakin gate baban gida ya yi mishi albishir. Kai tsaye ɓangaren su Ya'u ya nufa, fuskarsa sake yana murna. Ko ya tsaya tambayi namiji ko mace, yana shiga ya hau kwalawa antin dashi kira, ya ce, "Anti, Allah ya sa baby girl ce, Allah ya amshi addu'ata." Ba ta falon a lokacin da yake magana, tana nan a toilet. Sai wata dattijuwan yayar mahaifiyarta tana zaune ɗauke da jaririya a hannu bayan ta gama mata wanka. Ta ce, "A'a, 'yan samari, shigo mana, ai tana ban ɗaki tana wanka, zo ka ɗauki jinjirar. Ga ta nan, tubarakallah." Da sauri ya ƙaraso falon, hannun shi yana karkarwa ya karɓa. Ya karɓi baby, sai murmushi yake, bakin shi ya ɗaura a fuskarta, yalla yalla ya mata kiss. Ya yi mata, ya ƙura mata idanuwa yana kallon kyakkyawar yarinya, ya faɗa a cikin ransa. Abin mamaki, bebin ta buɗe ido, suka ido huɗu da saurayi. Da sauri ya ɗauke idon shi, gabansa na faɗuwa. Wannan wani irin ido ne? Anya wannan bebin mutum ce? Yake faɗa a cikin zuciyarsa. Ya ƙara kallon a karo na biyu, still dai idon bebin a buɗe yake. Sai jikin shi ya fara rawa, domin shi dai bai taɓa ganin ɗan Hausawa da irin wannan idon ba. Ko a Turawa ma sai an tona za a samu, duk da cewa school ɗinsu Turawa ne mafi akasarin malamansu. Ya saba kallon irin wannan halittar, amma fa na wannan bebin ya yi yawa, ƙwayar ido blue. Allah mai iko! Duk da take jaririya, baiwar da Allah ya yi mata ta fito sosai, domin ba kowace halitta Allah yake wa wannan baiwar ba. Da sauri ya miƙa ta ga wannan dattijuwar, ya miƙe ce, "Idan antin ta fito ki ce mata Nasir ya zo ya ga baby, Allah ya raya." Ya fice na mamakin.
Ko da antin ta fito take tambayar waye ya zo. Ya kumbuntan ta ce wani yaro ne ɗan kyakkyawa, da alama ma shine Nasir ɗin da kike ta faɗa, yaron nan ɗan masu gidan nan ko? Dan ya ce min in ce miki Nasir ne, zai dawo in an jima. Dariya antin ta ce shine mana, ya ɗauki baby ne? Eh, ya ɗauke ta, amma kamar a tsorace, da alama ma bai saba da ɗaukar jarirai ba ko? Ƙwarai kuwa, ba shi da ya wa ko ƙanwa, shi ya sa ma ya ƙwallafa rai in na haifi mace wai zai kai wa mom ɗin shi na sake haifar wata. Dariya ya kumbu ta sa ta ce ai sun cancanci a basu duk abin da suka nema, sai ki cika alkawari tunda kin ɗauka. Dariya antin nasa ta sa ta ce Nasir rigima kenan, nan da an jima za ki ga ya dawo. To abun mamaki, har bayan isha'i babu Nasir, babu lamarinsa. Anti ta shiga mamaki, cikin ranta ta ce duk yadda aka yi babu lafiya, ta san dai yanayin shi baya kai wani lokaci bai dawo ba. A haka a haka har gari ya waye babu labarin Nasir, sai da zai tafi school ne ma ya shiga, ko zama bai yi ba. Daga tsaye suka gaisa da antin. Antin nashi ta ce jiya na dai jiranka, na ta jiranka, na ji ka shiru. Lokacin ka shigo ni kuma ina ban ɗaki, shi yasa. Wallahi wai har ka ga kana ɗaukin baby ka ɗauke ta kuma an faɗa min. Dariya ya kan yana ɗauke fuska ya ce yanzu sauri nake anti, in na dawo na ɗauke ta, amma fa baby naki tana da kyau sosai, Allah ya raya ta anti. Anti ta ce bebin ka dai ko ka fasa ɗauka, na bar maka. Girgiza kai yayi yana yamutsa fuska ya ce na bar miki, a bar miki anti, kwata-kwata ba ta yi min ba ni kam, in kin samu wata na ɗauka, ya faɗa yana yamuɗa a bakin shi. Da yake daman can shi ba shi da wata rufa-rufa ko munafurci, shi yasa ma ba a gulma a gaban shi, don wanda ya gulma a gaban shi sha Allahu mutumin da aka yi da shi yana zuwa gurin zai faɗa mishi ya kuma nuna wanda ya yi da shi yana dariya. Shi yasa ko a school abokanan shi suke shakkarsa saboda fayyace gaskiya komai ɗacinta. Yana da kirki sosai game da fara'a, yana da farin jinin mutane musamman ma 'yan mata, gashi da kyau kuma gashi da kyauta, baya rainawa, baya raina talaka, baya raina mai kuɗi, kowa in dai har abin hannun shi yake so zai bashi, kuma ko baka nemi abin hannun shi ba zai mutunta ka. A yanda yake haka duk jama'a sai ya bi wani lokacin sai ya bi masallatan Juma'a ya raba wa almajirai sadaka na kuɗi da abinci da tufafi. Shi dai kawai bar shi da mugayen halayyan shi wanda Allah ya jarabce shi da su. Cikin mamaki anti ta ce haka za mu yi da kai ɗan gidana, me laifin wannan bebin nawa? Ya ce ba ta da laifi anti, bebin ki ta yi kyau wallahi, kawai dai idonta ne ba na so. Dariya antin Nasir ta ce Nasir kenan, to ai shi kenan, Allah ya bani wata bebin, na yi maka alƙawarin baka ita har abada. Sakin fuska ya ce okay anti, na gode, bari in wuce in tafi kar in yi latti. Anti ta ce to Allah ya tsare ya bada abin da aka tafi nema ko. Amin ya ce, ya sa kai ya fice daga ɗakin. Cikin ransa haka kawai ya ji baya son kallon bebin antin, sai yana ji yana tsanarta a zuciyarsa. Ya ce anya wannan yar ba yar ruwa ba ce kuwa anti ta haifa mana? Idonta ya yi wani kala sosai, idan babu ɗaya to tabbas zai faɗa wa aran maya'u ya kai ta likita ya duba ta, ba ta da cikakkiyar lafiya, don in dai har aka ce ba aljana ba ce. A haka dai aka yi, bayan ya dawo daga school ɗin da yamma ya je ya samu aran Ya'u da ke a haka yake ce masa aramma saboda yawan wa'azin da yake masa lokaci zuwa lokaci, shine kawai yake ce masa aramma. Amma fa ba ta iskanci ba, cikin sigar mutunci. Ya ce mai zai hana a kira doctor ya duba baby? Me zai hana a kira doctor ya duba baby? Ya ga kamar bata da lafiya ne, idonta kamar ba daidai yake ba. Dariya abun ya ba Malam Yawo, ya ce a ai asali ba daidai yake ba Nasiru. Shiru Nasir din yayi yana ya matsa fuska. Malam Yawo ya ci gaba da cewa ai halittar Allah, halittar idonta ne take a haka, mahaifiyarta ta gado. Ai yadda idon mahaifiyarta yake har ya fi ma na Maryam din. Kallon Nasir ya ce sunanta Maryam ashe? Eh, ai tun jiya na yi mata huɗu ba da sunan mahaifiyata. Ayya, sunan mom ɗina ne fa, Nasir ya faɗa fuskar shi a sake. Malam Yawo ya ce masha Allah, kaga yarinyar ta ci sunan kakanninta. Allah ya raya ta, shine abin da Nasir ɗin ya ce kawai. Ya ci gaba da cewa yau saura wata 2 in tafi America, a can zan ƙarasa karatu na cikin farin ciki. Malam Yawo ya ce Allah ya bada sa'a Nasiru, ya bada abin da ka tafi nema. Dan Allah idan ka je ka kula da tarbiyarka, kar ka ɗauki ɗabi'un 'ya'yan nasara. Allah ya tsare mana kai Nasir. Ya ce kar ka damu Alaramma, insha Allahu za mu kiyaye daidai, a taya mu da addu'a.
Wancan lokacin idan Nasir yana maka magana sai ka rantse ya yi shekaru 20 saboda natsuwarsa da yadda yake fitar da lafazi cikin hikima da dabara. Lokacin ne da mom ɗin Nasir ta ga bebin da Suwaiba ta haifa, ta ji tana ƙaunar yarinyar, farin cikinta ta nuna, ta kasa ɓoyewa. Don haka 19 na arziki ta haɗa wa bebi da uwarta, duk da cewa momin bata da sakin fuska da jan mutane, amma darajar wannan bebin ya sa ta shiga har ɓangaren su Ya'u ta ba su abin arziki, ta ce ita tana son bebi in za su bata. Dariya Ya'u ya ce, ai dama taki ce Hajiya, tuntuni Nasir ya karɓar miki, ko yanzu kike so sai ki ɗauka. Mummy ta yi murmushi ta ce, a'a, a dai bari ta yi ƙwari tukunna, ta gama har karɓar nonon take, sannan sai in karɓe ta. Yanzu ya za a yi da aiki na? Kware kuwa haka ne, in ji Malam Ya'u. Ya ce, to Allah ya kai mu lokacin. Nan momin ta tafi ta bar su suna ta tattauna maganar. Ya'u ya ce, ni mai mutanen nan za su nema a duniya in hana su? Matakar ina da shi ai zan ba su, raina ne kawai ba zan iya ba su ba. Ba ta ce, kware kuwa, ai duk inda mutanen ƙwarai suke sun kai sosai. Kafin su yi 40 bebi Maryam ta yi wata irin ƙiba, yarinyar ta haɗa uban kyau kamar 'yar Turai ko Larabawa. A gurin momi take wuni duk ran da babu aiki. Duk sanda Nasir ya shigo ya tadda ta a hannun momi sai ya ce, "Momi, wannan yarinyar kika ɗauko?" Momi ta ce, ga ta kuwa, kana gani my son, wallahi haka kawai nake son ta. Yakan taɓe baki a wancan lokacin ya ce, kin gani ko momi, sam yarinyar nan bata min ba wallahi. Dariya momi take bani a duk lokacin. Mamaki yarinyar take bani momi. A take momin ya bata dariya ta ce, kai yaron nan, wannan bebin ai tana da kyau, me laifinta? Ɗaga kafaɗa yake ya ce, babu ruwana da kyanta momi, ku ne kuke ganin shi. Ya yi wucewarsa ciki har sai da momi ta mayar da ita zai fito ya sake su yi hira, har sai in momin ta maida ta zai fito ya sake su yi hira da ita. Sau tari zai shigo ya tadda ita a bedroom ɗin momi kwance kan bed tana kuka, in momin na toilet. Haka zai taɓe baki ya juya ya fita, baya ma ƙarasawa ɗakin balle ma ta sa ran zai ɗauke ta, kuma kowane irin kuka take babu ruwan shi da ita. Watan Maryam 3 a duniya Nasir ya tafi America karatu, tafiyar da ta sauya masa rayuwa, ta sauya masa kyakkyawan halayyansa. Ya je haɗu da abokai, ‘ya'yan masu kuɗi sosai da Turawa, suka koya masa shaye-shaye da neman mata da duk wasu ta'addu na nasara. Abu ɗaya zai ce ya riƙe wanda Allah ya taimake shi bai yarda sallah ko da ba a lokacinta ba ne. Yana yi baya bari ya kwanta bai yi ba, sai da ya fara hankali ne yake yakice komai, idan lokacin sallar yayi ya je yayi. Sai wata baiwa da Allah ya yi masa ta azumin Litinin da Alhamis baya bari, domin tun yana gida yake yi tare da Malam Yawo. To abun ikon Allah bai daina ba, duk shagalarsa ranar Litinin da Alhamis sai ya yi wannan abun. Shekararsa 8 a can ya dawo gida domin hutu kafin ya koma ya cika shekaru 4. Fanni duk wata matsala da take damun mata yake karanta sosai, yake bincike akan matsalolin mata da ke fuskanta ta kowane ɓangare, kama daga gurin haihuwa, gurin ɗaukar ciki, sankarar nono, sanyin mahaifa, sanyin mara da shi kanshi headquarter ɗin. Babu dai headquarter ɗin. Babu abun da bai yi bincike a kai ba, shi ya sa ma ya san mata iri-iri, yake yi musu kallon nasan ku ciki da bai. Kamar yadda ya faɗa, kowace mace yake kwanciya da ita ba kowace mace yake kwanciya da ita ba, sai ya bi kambin da ko ina inda ya kamata ya bi ya yi bincike a kanta. Lokacin da ya zo gida Maryam tana shekara 9 a duniya, ya yi mamakin girmanta, yarinya sai ka ce ba lokacin da zai tafi aka haife ta ba. Bai ce komai ba, ya shiga ɓangaren antin tashi. Ya sha tarba sosai, ta dinga ina zan saka ka, ina zan aje ka da shi. Ta yi mishi girki na musamman ta aje a gaban shi, ya yi murna ya ce, anti, abincin nan fa yayi yawa antina. Ta ce, ka ci ka bar saura Nasir. Laila girma ya zo, kaga yadda ka zama wani ƙato kuwa. Mai Turawa suke baka ne haka Nasir? Ya ce, babu komai anti, yanzu haka yaranki nawa? Ga wani boy nan shi ma naki ne ko? Ya faɗa yana nuna wani yaro da ke kwance kan kujera, ba zai wuce wata 5 ba. Dariya antin ta yi tana zuba masa abinci ta ce, Nasir Junior kenan, ai takwara ne na maka. Sunanka na sa bayan tafiyar ka na samu yara biyu.
Suna makaranta tare da yayarsu, yanzu haka za a gansu a lokacin tashin su yayi za su dawo. Ai kuwa kafin ta rufe baki sai ga Maryam tare da ƙannanta sun shigo cikin kayan makaranta. Nafi'u shine yake bin Maryam sai Miftahu. Ya kasance ita ce mai mace kawai a cikinsu. Nasir ya yi mamakin girman yarinyar, kallo guda ya mata ya ɗauki kai, amma ya yi mamakin ganin yanayin idon nata. Ya ɗan risina ba kamar lokacin take jaririya ba, amma fa yana nan da kalarsa bai sauya ba. Anti ta ce, ga ka ‘yan halak, dama yanzu nake ce maka za su shigo lokacin dawowansu yayi kuma ka gansu. Gyara zama ya ce, masha Allah anti. Anti na kin tara yara. Lalle kin tara bosawa haka, ashe babu baby girl ɗina. Dariya anti ta yi ta ce, Allah bai kawo ba Nasir. Ka ganta kenan Maryam? Ya ce na ganta. Ya ce na ganta anti. Ta girma sosai yarinyar gaskiya. Dariya anti ta yi ta ce, haka kowa yake cewa sam bata yo jikin Fulani ba, ita kam tana da rusasshen jiki. Masha Allah. Ta kalli su Maryam da suke tsaye suna kallon Nasir kamar sun samu TV. Suna mamakin waye wannan, domin su kan ba su taɓa yin bako haɗaɗɗe ɗan gayo irin shi ba, domin fatar shi ma abun kallo ce saboda gogewa, jikin shi kwata-kwata ma babu datti, yana sanye ne cikin ƙananuwan kaya as usual, sai murmushi yake musu. Anti ta ce, kai Nafi'u, kai ne kullum mai tambayan to waye Uncle Nasir, yau dai gashi nan a gabanka. Kun tsaya kuna ta kallon mutane babu gaisuwa har da ke da girmanki, ta faɗa tana hararta. Washe baki Nafi'u ya ƙara sa kusa da Nasir ya tsuguna ya ce, sannu uncle, ya hanya? Kullum anti na bamu labarinka da kirkinka, sai na ji ma ina son ka, ina son ganin ka, kullum sai na sa anti ta yi min labarinka. Dariya Nasir ya sa ganin yadda Nafi'u yake zuba sai ka ce wata tsohuwar rediyo, sai kawai ya ɗauke shi ya ɗaura saman cinyar shi ya ce, yayi boy, na ji daɗi, ni ma ina son ka, daga yau ka zama abokina, mu ɗaura. Ya miƙa masa yatsansa ɗaya da sauri ya sanya nasa suka maƙale da juna suna dariya. Nasir na yi mishi wani irin gaisuwar ta nigogi da hannu shi ma, ashe ya iya sakamakon kalle-kalle da suke a TV. Ganin hakan ya sa Miftahu tawowa shi ma yana dariya. Wai shi ma sai Nasir ya yi mishi irin abin da suka yi da yayan shi Nafi'u. Anti ko sai dariya take musu kan cewa Kobo Nasir ya zage sai kirkire da dariya yake da yara. To dama Nasir shi ma abocin son yara ne da mutane, kun san shi tun da can ma. Haka da yake ɓata lokacin shi cikin yara, ‘ya'yan Turawa, su yi ta wasannin su ko a can ma. Ƙaramin hijab ɗin da ke a wuyanta ta cire, ta zauna kusa da anti, ta aje jakarta kusa da ita. Cikin sanyin muryarta ta ce, anti, wannan ne uncle ɗin dama? Anti ta ce shi ne Maryam, gashi nan kina wata 8 ya tafi karatu can ƙasar waje, gashi nan ya zo hutu zai koma. Amma cikin sanyin muryarta dai ta ce, uncle, ina kwana, ka zo lafiya, ya hanya? Duk lokaci guda ta yi mishi wannan gaisuwar. Tambayar yana can yana wasa da Sunafi'u ya tsinkayi muryarta a ɗan sakaye ya ɗago kai ya kalle ta, sai kuma ya saurin mai da kansa ƙasa. Ya ce, lafiya lau, na same ku lafiya Maryam? Da ke yarinyar tana da wayayyen kai ta ce, lafiya lau uncle. Daga kai. Daga haka bai ce mata ƙala ba, suka ci gaba da shirmen su shi da Sunafi'u. Gefe guda kuma yana satar kallon ta ganin yadda ta tuɓe hijab, babu abun da ya ɗauki hankalin shi a jikin yarinyar sai kyawun fatarta da wuyanta, domin Maryam dai irin masu cikakken jiki ce, ba ta da rama ko ɗaya, wuyanta har wani guru-guru yake, fatar luwai-luwai tamkar wacce take rayuwa a ƙasashen waje. Cikin zuciyarsa ya ce, amma fa yarinyar nan tana da kyan jiki da ni fatar ta za ta yi laushi sosai. Wata zuciyar ta ce masa, ba ma fata kawai ba, wancan gurin shi ma zai taushi sosai, tabbas za a same shi cike da dom dom dom, domin duk wasu alamu ya hango a ɗan kallon da ya yi mata na minti ɗaya. Kar ku manta dama na ce da ku Nasir fannin mata fa yake karanta a bincike. Yana bincike ne a kansu, don haka gane kalar kowace mace ba zai masa wahala ba. Ya miƙe yana kallon anti ya ce, zan ɗan shiga in kwanta. Anti na gode. Ta ce, a'a, ai baka ci abinci ba ko ɗaya. Murmushi kawai yayi ya ce, baki lura ba ne lokacin da na ci, amma ki aje min, idan an jima zan shigo in ɗauka. Miƙewa antin ta ce, a'a, ba za a yi haka ba, bara Maryam ta bi ka da shi kawai da zafin shi, kafin sakewa sai ka ci.
Na san fitinannun yaran nan ne su suka hana ka ci. Yana kallo agogo da ke a ɗaure a hannunsa mai kyau. Wata iriyar sarƙa ce ce, "Okay aunty, babu komai, na gode. Mommy ma tana can tana kan hanya, time ɗin dawowarta daga wurin aiki yayi." Eh, ai kam yau Juma'a ba ta daɗewa take dawowa. Ai tana ma ƙoƙari, anti ta faɗa tana har haɗa kayan abinci cikin wani kwando mai kyau. Shi kam Nasir tunin ya fita daga ɓangaren dan ba zai iya zama jiran yarinyar ba. Anti ta ce, "Maza bi bayan shi da abincin, kin ga ko uniform ɗinki baki cire ba, kin tsaya shirme, maza ki dawo, kin san dai akwai Islamiyya ko?" Karɓan kayan abincin ta yi da sauri ta bi bayan shi. Ina ai tuni Nasir ya shige part ɗinsa, sai ta dinga diri-diri dan ta dinga ɗari-ɗari dai bata sanya za ta yi ba. Bata fi minti 5 a gurin a tsaye ba ta ji kamar ta koma da abincin, sai kawai ta ƙarasa can cikin bakin gate ɗin gurin kakanta, wato baban gida da mahaifinta. Tsakanin bakin gate ɗin da ainihin cikin gidan a ɗan kwaidai tafiya, wanda gaskiya tun da gidan ba na wasa ba ne, domin dai har kwalta ce a shimfiɗe a wasu gurare na cikin gidan. Tana ajiyan zuciya ta ƙarasa gurinsu. Malam Yawo na ganin ta ce, "Ina zaki je da kayan hannunki?" A natse ta ce, "Anti ce ta ce in kai wa wani Nasir, ta ce na bi bayan shi, gashi ban san inda ya shiga ba." Kafin Malam Yawo ya ce komai, baban gida ya miƙe yana dariya ya ce, "To mu je in nuna miki gurin shi. So kuwa kawai na ma fasa auren da ke tun da ke ba kya ganewa. Yarinya ga kikin girma amma sai shirme. Allah ba zan yi aure ba, zan aure ki ba, na fasa." Haka dattijon yake faɗa, wanda kun sani kakanta ne. Dariya tai tana sunkuyar da kai, dan idan da sabo ta saba da irin wannan tsokanar da baban gida yake mata na kaka da jika. Part ɗin Nasir ya nuna mata ya ce, "Ki shiga, yana ciki, kin ji ko?" Ta ce to. Shi kuma ya juya ya koma bakin gate ɗin. Ta fi minti 10 tana aikin buga ƙofar ɗakin shi. Shiru, ba buɗe ba. Cikin gajiya ta zauna gefe tana ji kamar ta koma kawai. Wata zuciya ta sa ta ɗauki ɗan dutse ta fara bubbuga ƙofar da shi da ƙarfin gaske. A hargitse Nasir ya fito daga toilet, daga shi sai gajeren wando, jikin shi duk kumfa. Yana faɗin, "Wane ne, wani mahaukaci ne yake min wannan ɗan iskan bugun ƙofar, tamkar zai fasa min kunne dan iskanci?" Shi duk a zaton shi irin abokanan shi ne da suka fara zuwa suka dame shi, jin cewar wai ya shigo ƙasar. Kan ya buɗe ƙofar sai mita yake, ya ce ko waye ba sai ya kira shi a waya ba, ya ce me amfanin me, yana ta tsaki yana ta mita shi kaɗai. Yana buɗe ƙofar ya arba da Maryam tsaye, hannunta riƙe da kwandon kayan abinci, fuskarta ta nuna akwai alaman ƙosawa, ta gaji. Shi har ga Allah ya ma manta da cewar anti ta ce yarinyar ta biyo shi da abinci wallahi, saboda haka wani banzan kallo ya bi ta da shi yana taɓe baki ya ce, Ke wace irin daƙiƙiyar yarinya ce? In yi zaki yi kina wa mutane bugu irin wannan kamar mahaukaciya saboda tsabagen gidadanci irin naki?" Kallonsa kawai Maryam take cike da mamaki saboda yadda yake bata mamaki, ganin yadda yanzu nan a gurinsu yake ta dariya da wasa da su Nafi'u, amma dubi yanzu yana wani ƙoƙarin zaginta, sai ka ce wani wanda baya da tunani. Da ke yarinya ce mai sanyin hali sai ta ce, "Dama anti ce ta ce in kawo maka abinci uncle, kai haƙuri kaji." Ya ja tsaki ya shige ɗakin ya bar ta nan tsaye. Ganin ya tafi ya barta sai kawai ta ajiye kwandon nan ta yi tafiyar ta, ita ma ranta ɓace, duk da take yarinyan bata da ƙaunar mutum mai wulaƙanci, tana da gudun, tana da ɗan guntun zuciyarta. ‘Ya'yan masu kuɗi sosai, don ko a school ɗinsu ba ta sakewa da su, kasancewar duk makarantar babu ɗan talaka, makaranta ce ta ‘ya'yan wane da wane, dan Alhaji Hussein ne duk yake ɗaukar nauyinsu ita da ƙannanta. Cikin tsawa ya ce, Ke mai kama da jinsin ifiritu, dawo nan ki kwashe kayan abincinki da dai tunda ba ke kika min ba sai in ci. Ni wallahi da dai ba ke kika yi ba, antina ne ta yi, sai in ci. Ni wallahi tsoro kike bani, maza fice min daga ɗaki, ya faɗa yana ɗauke idon shi a kanta, domin lokacin da ta juyo cikin mamaki Maryam take, duk yarintarta a lokacin bai hana ta fahimtar me ma'anar sunan Ifiritu yake nufi ba. Jikinta a sanye ta dawo ta nufi ta kwashe kayan, sai kuma ya canza shawara ya ce, "Ke bar shi ma na fasa, fice min daga ɗaki. Duk ran da na ƙara ganin ƙafarki cikin ɗaki na sai na sa su Rambo sun cakalkule min naman ki." Yana nuna karnukan su na gidan. Simi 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 Maryam ta fice daga ɗakin kamar ta yi kuka. Bin ta yi da kallo lokacin da take ƙoƙarin fita daga ɗakin. A fillice ce, "Haka kawai ki sanya ni mafarki da faɗuwar gaba.
Babu gaira babu dalili ki cuce ni. Abin da yasa yana ta mayar da abincin, ya san dole ran antinsa ya ɓaci, shi yasa ba sa kuma haka da antinsa. Ko ba zai ci abu ba, in dai ta bashi yakan karɓa ne kawai domin ya faranta mata rai. Saboda haka ma saurare, za mu dakata a nan gurin. Na san cewa littafin ya samu ɗaukar nauyi ne daga Bintu Bukar Abba. Wato fa Bintu na dai ɗauka sani, Bintu, Bintu dai Maman Sultan. Saboda haka zan ɗan saka mutane biyu a ciki, Nana da Ummi, na ɗan saka ya ku. Saka ya ku ba ne ba sosai ba fa. Saboda haka duka duka anan na dakata a wannan littafi na Yaro da Kuɗi, Mrs. Ahmad Gwadabe, wanda kuka fi sani da Binta Umar Maman Abdul Wahabu, ita ce ta rubuta muku labarin, wanda Bintu Bukar Abba ta ɗauki nauyinsa in kawo muku shi, kai in karanta mata banda ku, ko kuma na zo na kawo muku. Mu da masoyanmu ne suka fitar da shi, ni ban san ba ma za su fitar ba fa, ban san za su fitar ba, kawai na kalle sun fitar. Yanzu gashi sai sani surutu ake, ina ta surutu a wurare da yawa ne da na iya Bintu ne za ta ji in fi sabilillahi. Duka duka anan muka dakata. Arwa, Arwa Saudiya, ki haƙuri, littafin da kika ɗauki nauyi yana nan,